Ok, ina office. No, ba damuwa, za ku iya zuwa dukanku. To ba damuwa, sai kun zo. Na gode.
Ke daɗe, akwai damuwa, akwai matsala.
Damuwa me?
DPO ta ce sai an kawo bullet ɗin nan. Kuma ke san yau za a sallama su daga asibiti.
Karka damu, ni ma ta kira ni ta mun bayani, amma ana abun ba abun damuwa ba ne, kar ka daga hankali.
Uwa faɗa miki ranke daɗe, wallahi abin damuwa na. Wasu abin da zaki akwai matsala.
Akwai matsala kana Get up wannan wajen.
Wallahi akwai matsala.
Ina magana kana magana. Kawai ina zaune za ka zo ka tayar min da hankali.
Yau suna ina?
Sun ce suna zuwa suna.
Alhamdulillah. Je ki gama abin. Kofur, kana duty ne ko kana gida? Eh, ka zo, ina son ganin ka. Abin da yake faruwa za ku sani. Ku faɗa min gaskiya. Wai yaya aka yi da wannan bullet guda biyu da aka cire da naka da na sajan?
Ranke daɗe, Espetazi ce.
To ka ɗaga mana.
Alo? Eh, ranke daɗe. To shi kenan. Shi kenan, shi kenan ranke daɗe. To ya kenan.
Allah, me yake faruwa ne?
A ba kuma ranke daɗe, ta yi in na tashi aiki in same ta gida.
Idan an tashi daga aiki ba sai ka je ka same ta ba. Babu wani abu. Ba matsala. Please. Na rasa me isa ta ki kamun wannan bullet ɗin. Ko kuma ko kana ganin ko ta da shi ne. Amma abin nan fa ina ɗaure min kai. Kai kuma waye?
Ni ma ita ta kira ni.
To ajiye ta a nan ka tafi.
Hello Sa'idu, kana ji na? DPO ta kira ni yanzu. Ta ce ta kira Laulayi. Kana ji na? Ka kira ɗan Binta, ko da an tambaye ku zancen bullet ku ce ba ku san inda yake ba.
Ok ranki.
Wallahi na sani, zan gaya miki gaskiya. Ranke daɗe, Inspector Z ita ta rabe mu da bullet ɗin, shi yasa ba mu kawo ba.
Ok, kana nufin Inspector Z din ita ce ta yi harbi da bindigar?
Eh, haka ne ranke. Bullet ɗin Inspector Z ce ta harbe mu, shi yasa ba mu kawo.
Sa mun su a cikin sel da baki ɗayansu.
Ku tashi.